Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tafiya a doron ƙasa? Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana tafiya baya taƙama, baya jiji da kai, baya kame jikinsa saboda ƙasƙantar da kansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Domin Allah na cewa inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah baya son wayanda suka kasance masu taƙama, masu jiji da kai. Hadisi daga Anas radiyallahu ta'ala anhu, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa idza masha ka annahu yatawakka. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana tafiya kai ka ce ya ɗan sunkuya ne gaba kaɗan saboda ƙasƙantar da kai. Hadisi na biyu, an tambayi wani sahabi yana cewa ra'aitu Rasulallah, na ga manzon Allah. Kultu, sai aka ce mai kaifa ra'aituhu, ya ka gansa? Qala, sai ya ce a kana abyadu malihan, na gan shi fari ne kyakkyawa. Idza masha, idan yana tafiya, ka annama ya hawi fi sabobin, kai ka ce yana ɗan gangara ne ko kuma ƙasa zai shiga saboda ƙasƙantar da kansa. Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam haka yake tafiya. Masoya manzon Allah, mai koyi da ɗabi'ar masoyinmu Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, mu ƙasƙantar da kanmu, mu sani cewa mu bayin Allah ne. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam mafi ɗaukakan bawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Naku Sarki Nura Amanna, masoyin Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.